Mun yi kuka daɗa shukar da muka yi mun girba.
Mai raba alkhairin ne.
An yi kulli muka fada tarkon yan zamba.
Katsina dawo dawo.
Gashi mun rubuta mun tare a duba duba.
Mai raba alkhairin ne.
Gyara shiri Sani taho ka da riƙe aikinka.
Mai raba alkhairin ne.
Katsina dawo dawo.
Sani Ɗanlami mun gamsu da alkhairinka.
Let me move for a motion for this honorable house to consider the screening and confirmation of the nominees for appointment as follows. Sani Aliyu Danlami as member, State Executive Council. 2, Abubakar Mohammed Sandamu as member, Civil Service Commission, Katsina State. I do move.
Majalisar Dokoki ta Jihar Katsina ta tantance tare da tabbatar da Honorable Sani Aliyu Ɗanlami a matsayin mukamin kwamishina. A ranar Litinin 6 ga watan uku na shekarar 2023, Majalisar Dokokin ƙarƙashin jagorancin mataimakin kakakin majalisar Honorable Shehu Dashi Dafoki ta tantance tare da tabbatar da Honorable Sani Aliyu Ɗanlami. Gwamnan Jihar Katsina Alhaji Aminu Bello Masari ya tura wa majalisar wannan buƙatar tantancewa domin naɗa shi mukamin kwamishina duba da cancantarsa da jajircewa akan aiki. Majalisa bata yi doguwar muhawara ko wasu tambayoyi ga Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ba wajen tantance shi, sai yabo da jinjina gare shi.
Honorable Danlami, welcome to the Katsina State House of Assembly.
And later, after the 2019 general election, Right Honorable Aminu Bello Masari, Dallatin Katsina, Matawallen Ƙasar Hausa, appointed me as member of the State Executive Council and also Commissioner, Ministry of Sports and Social Development.
Ni na miƙe in goyi bayan 'yan uwana da suka yi bayanai akan wannan nominee da aka kawo, Honorable Sani Ɗanlami. Honorable Sani Ɗanlami, na goyi bayan, banda cewa doka dama da majalisa ta yi, duk wanda ya taɓa majalisa zai zo a wanke shi ba tare da an yi mai tambayoyi ba. To amma a matsayin shi na wanda ya zama kwamishina kuma yake hurɗan mutane, tsakani da Allah zai kawo ci gaba ƙwarai da gaske a wannan jiha. Mu'amalar shi da mutane ita ta ƙara bamu ƙarfin gwiwa na mu dawo yau ɗin nan ma mu zo tare da mu a wanke shi. Na tabbata wannan gwamnati al'umma ta amfana daga gare shi saboda mu'amalar shi. Ba ministirin shi kaɗai ya tsaya ba, daga ƙaramar hukumar Ɗanja na fito, to amma ko ina ne zan iya bin shi in je in dangwala mai ƙuri'a. Da wannan ina ma jihar Katsina murna da aka ƙara kawo shi a matsayin shi na kwamishina, kuma ni ma na amince da ba sai an yi mashi tambaya ba ya wuce. Muna roƙon Allah idan majalisa ta amince, Allah ya mashi jagora a wannan al'amari da aka kawo.
Farko dai zan roƙi majalisa da sauran 'yan uwa abokan arziki da a ƙyale wannan bawan Allah ya yi godiya ya tafi, ba don komai ba, domin ina da tabbacin duk wanda za a tara wannan guri ko za a tada shi, ba abin da zai hudi game da wannan bawan Allah illa yabo da fatan alheri. Na daidai muna roƙon Allah mai mai da kujerar shi da kujerun kuma ku dukan ku. Sannan na biyu, lokacin da ya riƙe kwamishina, kamar da aka sani, a wannan zaure aka wanke shi. Ba za mu ce ya yi kowane kwamishina ƙoƙari ko ƙwazo ba, don ka a ce mun so kai, amma dai na san ƙwazon shi da ƙoƙarin shi da ƙwarewar shi ya sa mai girma gwamna yake hankaɗa mai ayyuka kala-kala. Don shi a ministry ɗaya kaɗai aka wanke shi, amma yana aiki ta sama da ministry 10 a garin nan, kowa ya sani. Don haka ina roƙon 'yan majalisa da mai girma kakakin majalisa da ya taimaka a ƙyale bawan Allah nan ya yi godiya gaban zauren majalisa ya yi gaba, domin irin yaban da ake mai gudun da muke kai fashe da kuka. Assalamu alaikum.
So my honorable colleague, we have set a precedent here. A former a member of this and other upper house, naturally, not that he could not answer the question, but we have that prerogative right to advise our colleagues to ask him to go and go and wait for the decision of the House. Mr. Speaker, this is my humble contribution. Our honorable colleagues, let's align our opinion on the position of Chief Whip.
So that we can ask him to go and wait for the final decision of the Honorable House. Thank you.
Da yake yi wa manema labarai bayani jim kaɗan bayan majalisar ta tantance shi, Honorable Sani Aliyu Ɗanlami ya gode ma Allah da ya hukunta aka ƙara bashi wannan dama.
Na farko dai ina ma Allah subhanahu wata'ala godiya, wanda shi ke da iko akan komai, wanda shi ya sake ba mu dama wanda na ƙara dawowa majalisa ta dokoki ta jihar Katsina mai albarka ta sake a tantance ni don in ƙara zama kwamishina karo na biyu a ita wannan jiha ta mai albarka, wanda cikin ƙudurar Allah wanda mai girma adalin gwamna Right Honorable Aminu Bello Masari ya sake bani kwamishina a cikin wannan tenuwan nashi. So na farko, babban abin da zan ce ma al'umma, ina godiya musamman a ita wannan majalisar mai albarka, kasancewar irin yadda muke zamantakewa da kudatayya ta yau da kullum tare da su wa'annan zaɓaɓɓu wanda aka zaɓo daga wannan ƙananan hukumomi 34 da muke da su a ita wannan jihar, wanda cikin yadda Allah ga shi yau na zo sun gwada irin kyakkyawar halaka da nake da ita da wannan zauren majalisar dokoki ta jihar Katsina. Wannan ba ƙaramin abun farin ciki ba ne, ba ƙaramin alfahari ba ne ba. Na biyu, ina so in tabbatar ma duniya da izinin Allah za mu ƙara jajircewa kamar yadda muka yi a baya ko fiye ma da yadda muka yi a baya, don ganin mun kawo abubuwa wanda za su ƙara taimaka ma al'umma kuma za su ƙara hiddo darajar ita wannan gwamnatin a cikin wannan sauran kwanakin da suka rage mana da izinin Allah.
Muƙaddara an sake mai da ka ma'aikata da ka riƙe ta walwalar jama'a da wasanni, wani albishir za ka yi wa ma'abota wasanni da kuma ɓangaren walwalar jama'a?
To, na farko dai, da izinin Allah ina tabbatar ma ma'abota wasannin, masu harkar wasan ƙwallon kafa, da izinin Allah za mu bakin iyayenmu don ganin cikin yadda Allah wacce babbar da rashin nasara da muka samu ta club din da ya koma yana buga pro, da izinin Allah cikin wannan dan lokacin za mu bakin iyayenmu don ganin ya koma ya ci gaba da buga Premier kamar yadda aka saba. Sannan ina tabbatar ma sauran wasanni ma za mu bakin iya kokarinmu cikin yadda Allah don ganin mun ƙara haɓaka harkokin wasanni kamar yadda muka yi a baya. A maganar walwala da jin daɗin al'umma, akwai abubuwa da dama wanda ne a lokacin, kama da ɗaukan masu lalurar taɓin hankali, kama da masu irin masu buƙata ta musamman irin disables, ko yadda muka rinka taimaka a wannan lokacin dan ganin sun dogara da kansu. Akwai wani training da ake ba su kuma duk ƙarshen wata gwamnatin jihar Katsina ƙarƙashin Right Honorable Aminu Bello Masari, gwamnan jihar Katsina, ana ba su wani dan allowances. Wannan allowances din yana kwaɗayar da masu buƙata ta musamman dan zuwa wurin wannan training din. Idan ɗinki kika koya ko saka kika koya ko me kika nema, gwamnatin jihar Katsina duk abin da kuka koya zai ba ku wannan injin, za a ba ku wannan injin din, kuma za a ba da wasu kuɗi tallafi wanda za a tallafa a ci gaba da kowa ya dogara da kanshi. Ina ba al'umma tabbacin da izinin Allah za mu ci gaba da yin abubuwa na alkhairi a cikin jama'a kamar yadda babanmu mai girma gwamnan jihar Katsina yake yi. Kuma daga ƙarshe ina ƙara godiya a wurin mai girma gwamnan jihar Katsina da ita gwamnatin jihar Katsina kanta, irin yadda ya ƙara zaɓa ta don in ƙara zama kwamishina da zan taya shi aiki a ita wannan gwamnatin. Kuma ina ƙara godiya ga ita wannan majalisa mai albarka ta dokoki ta jihar Katsina, irin yadda ta karrama ni. Allah ya saka ma kowa da alkhairi.
Da ƙarshe ya gode ma gwamna Aminu Bello Masari akan wannan mukami da ya bashi. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Nasir Faskari, Mobile Media Group.